Farawan bikin Christmas daga yau 24, rana 24 ne. Domin yau ne aka ce an fara shirin bikin nan, za mu zo a yi sujadan wakoki na haihuwansa, a yi addu'a kuma a yi ma Ubangiji godiya. Ran Christmas gobe shine 25th, ranar 25 shine ranar Christmas. Ranar nan ranar sujadan haihuwa Ubangiji mu Yesu Kristi Almasihu ne. Ranar ne ainihin sujadan, shine za mu yi sujadan na farin ciki, na godiya, na murna da waƙa da rawa. Za ka ga mutane za su sa sababbin kaya. Yara suna jira ranar nan don me? A iyaye za su siya musu sababbin kaya, a takalma. Za ka ga wasu ma za su siya musu irin glass na yara ɗin nan, suna jin daɗinsa. Kuma wasu za su je amusement park kamar sun Shoprite haka, za su je su ci gaba da wannan. Amma na farko sujada ne na godiya ce ranan nan an haifi muna Almasihu mai cetonmu.
To bayan an yi sujada da kuma fara wannan biki gobe 25 ga wata, kamar shi kenan bikin ya ƙare ko kuwa ana iya ci gaba a 26, 27 har zuwa adadin wani kwanaki?
No, daga goben ma inda na faɗa za a fara liyafa bayan sujada. To abokanai za su kai gaisuwa zuwa gurin abokanai, makauci za su Yawwa, kuma a anguwa ba wariya ranar nan, kowa da kowa, da Krista da Musulmi, za mu zauna tare inda muna yi a sallah, za mu ci abinci tare, za a sha ruwa tare.
A sada zumunci.
Ranan nan ranan zumunci ne a tsakanin makauci da makauci, ranan nuna ƙauna, ranan farin ciki ne. Kuma abin da ana yi kenan. Kuma abin da ɗaya cikin abin da yana cikin bikin Christmas ɗin nan, rana wanda ana taimakawa masu ƙaramin Ƙarfi ne, wanda za a ba da kyauta kamar taimako na abinci.
ƙarfi.
Mu yanzu mun riga mun shirya a gida, za a kai madan za ta raba abinci ma duk makauci, Krista da Musulmi. Da asuba ne tana fara, domin tana dafa kusan rabin buhun shinkafa za ta raba. A church, membobi masu ƙaramin ƙarfi za mu raba musu 5 kg bags of rice a shirye yake. Wani zubi muna ba da kusan 50, 80, 100 kowane shekara muna haka, domin mai su ma su samu a ce su ma suna da abin da za su yi a bikin Christmas da shi. Goro sun goro muna taimake su.
Gauraye.
Goraye.
Wanda ba su da aure.
Eh, no, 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 widows.
Ok, zawarawa ke.
Zaurawa, aha, widows. Muna taimake widows. Zaurawa za mu ba su nasu ma daban, ba su 5 kg domin addini ya koya muna ce mu taimake su. Wai wannan shine addini wanda Ubangiji ya yarda da shi. So mun ware nasu, za mu ba su 10 kg, za a sa musu man gyada, za a sa musu magi, za a sa musu spaghetti domin su ma su kai wa iyalinsu sun je sun taimake su.
Maganar nama fa, kamar me kuka fi yankawa?
A kaji, kuma wanda suna da babban ƙarfi sa, wasu kuma akuya suna yanka. So da abun kenan. So inda ana yi liyafan Christmas kenan.
Kamar
Yanzu 26 ana kiransa Boxing Day. Me yasa ana kiransa Boxing Day? 26 rana wanda ana kai ba su so a sani, za a sa cuta a cikin katan. Kafin ka tashi da safe za a je a aje wurin kofanka. So in kana tashi za ka gan ka samu Carton box na kyauta.
Baka san me a ciki ba.
Baka san me in ka buɗe za ka gani.
Kamar wani abin ban mamaki ko surprise.
Yauwa, surprise gifts. So ranar 26 ɗin nan continuation ne, ci gaba da bikin Christmas din ne, ana ba ta kyauta ma mutane, abokanai, makauci a unguwa, ana ba su kyauta, kuma ana kai ziyara. So za a je gidan nan da nan da na kai ziyaran zumunci kuma farin cikin Christmas, a je a zauna tare. Amma domin ranar na ya zama ranar cuta, kuma masu boxing ɗin nan sun sa ran nan ranar wanda suna wasan boxing din su a kasan Turai, shine ya sa ana kiransa Boxing Day. Amma ma'ana Boxing Day, ranar ba da cuta kuma a kai ziyara ma abokane, a je zumunci tare, abinda ma'anan. So Christmas 2024 shine shirin, ana ce to muna bege gobe haihuwan Almasihu.
Kamar jajibere da ake cewa kenan a Hausawa.
25th a ranar bikin, 26th a ci gaba da bikin ba da cuta, zumunci, ziyara. So ran this Uku ɗin nan ina da mahimmanci.
Ranaku uku kenan.